Bismillahirrahmanirrahim. Gamo kashi na shidda. Kar ki kuka, my sister, insha Allah I will be the best brother on earth. I make sure na kafa tarihin zama babban soja a Nigeria. Sai na ɗaga darajarki, na tabbatar na fitar da ke daga wannan jejin. Jinjina masa kai ta yi, kukan yana daɗa ƙwace mata, sannan ta ce, "Wallahi tsoro nake ji, Fulanin da na gani kaman bandits, kuma an ce kisa suke yi, sannan kuma suna yi wa 'yan mata fyaɗe." Sauke nauyin ajiyar zuciya ya yi, sannan a hankali ya ce, "Babu abin da zai same ki da yardar Allah. Abu ɗaya na sani, na tabbatar Fulanin nan sai sun ɗauki fansa 'yan uwansu. Sannan kuma na tabbatar maguzawan can su ma sai sun ɗauki fansan 'yan uwansu, saboda haka faɗa zan haɗa su." Kallonsa ta yi da mamaki, "Me ya haɗa ka da maguzawa banda Kalisa kuma?" Kallonta ya yi cikin ƙarfin hali ya ce, "Abin da yake damuna shi ne ba su da imani. Wasu maguzawa ne suka nemi kashe ni, sai na kashe su instant. Bayan haka kuma sai ga Fulanin nan. Daga nesa na gansu suna fitsari, sai kuma na ga suna shirin zagayawa. Ban ko iya harba takobi ba, ban iya harba kibiya ba, amma sai da na yi. Haka na jarraba na harbi biyu, ɗaya ya tsere, nan kuma na zo na sa takobi na ƙarasa su. Kin ga waɗancan maguzawan ba wanda ya ga sanda na yi kisan, amma za su nemi sanin waye. Su kuma Fulanin nan za su nemi wanda ya taɓa 'yan uwansu ya kashe su. Da kibiyoyin maguzawa na harbi Fulani, don haka in dai sun san juna can za su nufa daga zaran sun ga kibiyarsu. Su kuwa su za su tuhuma a kan kashe maguzawa 'yan uwansu. Yanzu so nake yi na kai bindigogin Fulani a garin maguzawan can na ɓoye, idan sun bincika za su gansu kuma za su kashe juna su mu huta. Sai dai bana son rabuwa da bindigogin, don kuwa suna da bullet ya kai 100 da na haɗa a aljihunsu, kuma za su iya zama mana garkuwa idan muka riƙe su." Shiru ta yi na wani lokaci kafin ta ce, "Ka riƙe bindigar, ai makami ce Hakim, kawai ni mu ɗauko Kalisa mu gudu." Shiru ya yi sannan ya ce, "Idan dare ya raba zan bar ki a saman bishiyar nan, duk rintsi kar ki sauko. Zan je na zo da ita, in ya so sai mu gudu daga wannan yaƙin gaba ɗaya. Bandit ba sa zama jejin da babu network, so ina ga gaba kaɗan za mu dace da network sai na yi kiran waya." Cike da gamsuwa da bayanansa ta gyaɗa masa kai. Suna zaune suka jiyo ƙarar mashina, da sauri ya ɗaga ta suka hau kan bishiya can da nisa bayan sun tattara komai zuwa sama. Suna saman bishiya mashin ɗin da ya wuce ya kai 50, kowanne da goyon mutane a kai. Nihal ƙanƙame Hakim ta yi, jikinta na tsananin rawa, bata ma san me take ji ba na dangane da azabar tsoro. Sai ka ce a fim da rana ba tun kafin dare ya yi. Haka suka zauna a kan bishiyar nan tsawon awa 2, daga inda suke suna jiyo ƙarar tashin bindiga ta ko'ina. Hankalin Hakim ya tashi fiye da tunanin kima, ba su da nisa kaf ɗinsu da nan wurin. Muryar Nihal a sarƙe ta ce, "Hakim, me kenan? Za fa su iya kashe Kalisa ko?" Kallon ta yayi ya kai hannunsa saman kanta, "Nihal, calm down mana. I promise you komai zai tashi daidai, kin ji? Kalisa ba abin da zai same ta." Suna wannan sai ga mashinan sun dawo, wasu ɗaɗɗaure da igiyoyi, ga Kalisa cikinsu tana ta fama da ƙafa, duk da yake ma da sauƙi maganin da suka saka mata ya mata aiki sosai, tana tafiya lafiya lau. A tsirara take har lokacin. Wani kuka ne ya ƙwace wa Nihal, ta sake shi sosai, abin da ya dakatar da wanda suka jiyo kukan suna waige-waige. Hannu Hakim ya kai ya rufe mata baki, ya ware idanuwan shi a tsorace, don tabbas idan suka gan shi da bindigogin nan za su gano cewar shi ne ya kashe 'yan uwansa. Wanda ke juyar da ragamar mutanen da ke tafiya a ƙasa ya ɗaga kansa a sama domin tabbas ya jiyo sautin kuka. Ɗaga kan da zai yi kawai sai tsuntsuwa mai tashi ta yi masa kashi a ido. Wannan ya sanya shi ya yi hanzarin kai hannu ya shafa Kashin ya shiga yamutsa ido. Gaba kawai yayi ba tare da ya tuna da muryar kukan da ya ji ba. Kalisa ƙirjinta ne yayi tsananin dokawa, don tabbas wannan kukan muryar Nihal ce. Cikin rashin kuzari ta kalli saman iccen, sai dai bata ga komai ba. Wannan ya sanya ta cigaba da tafiya tana roƙon Allah ya ɗauki ranta a wannan lokacin ta huta. Wani daga cikin wanda suka taru suna tafiya wahala a ƙafa, gashi ƙafar tata na ɗingishi. Hannu ya kai ya dakar mata mazaunai yana dariyar shaƙiyanci. Cikin Hausarta da ta Fulani wanda bata fita ya ce, "Aradu, kayan nan ajiyar oga ne, ka san fa idon shi a kan 'yan matan nan masu diri." Wani baƙin ciki ne ya taso ya turnuƙe ta, abin ya kai mata iya wuya amma bata ko waigo ba, sabida tsabar ɓacin rai bata ko ganin gabanta. Tuntuɓe tayi nan take ta tafi lu zata faɗi. Da sauri wannan mutumin ya riƙo ta yana dariya, hannuwansa a saman dukiyar Fulaninta. "Ke, kina hauka ne zaki yi wa oga asara?" Bata ko waigo ba ta ƙwace kanta daga jikinsa. Wani daga cikin masu tura su a bayansu, rigarsa ya zame a jikinsa ya matsa a gabanta ya miƙa mata sannan ya ce, "Ba a wasa sam da kayan oga, maza ki rufe." Bata damu da mugayen kalaman ba, karɓa kawai tayi ta saka cikin sauri, jikinta har rawa yake yi. Sannan ta sauke nauyayyen ajiyar zuciya. Sauran ɗankwali. Sam bata jin daɗin yadda kanta yake a buɗe. Sai da suka yi nisa sannan Hakim ya sauko tare da taimakawa Nihal ta sauko. Ya kwaso dukkan kayansa ya goya bindigogi a baya, ya saƙalo takobin a ƙugunsa sannan ya rataya bindigogin, sannan ya cika aljihunsa da bullet. Hannunta ya ja suka soma tafiya suna bin takon waɗannan bandit ɗin. Kallon natsuwa ta yi masa bayan sun samu wani kogo sun maƙale cikinsa sannan ta ce, "Hakim, ina ga ba alkhairi ba ne bibiyar waɗannan 'yan ta'addan. Sojoji ma sun gaza da su bare kuma kai, kai kaɗai ne fa, su kuma sun kai su 300. Ni a gaskiya ni dai ina jin tsoro wani abu ya same mu." Murmushi ya irin na charismatic man ɗin nan, ita tunda take ma bata taɓa ganin yayi murmushi ba, ashe dama haka murmushi ke masa kyau amma shi sam baya yi. "Ba zan iya tunkarar su ba sam, amma su ai ba san komai ba sai gaba da gaba. Ni kuma ina da dabarun yaƙi kala-kala, kin manta cewa ni ɗin soja ne? A hankali zan yi fatali da rundunarsu." Kallon tsoro ta yi masa kafin ta ce, "Ka daina, ka kai ni gida ni dai. Kisa suke yi, kashe mu za su yi. Haka ƙaddarar Kalisa ta zo, Allah ya kuɓutar da ita, mu kuma da ba su gan mu ba, don Allah kar ka janyo mana masifa." Ya tabbatar cewa Nihal ba za ta fahimce sa ba, ko ba komai mata suna da rauni. "Ba tunkarar su zan yi ba dear, ƙawarki ce ba zan iya bari a hannunsu ba, tabbas sai na karɓo ta ko da kuwa hakan yana nufin tawa rayuwar za ta ƙare. Ba zan iya barin ta a nan ba gaskiya, saboda haka ki natsu mu yi ta addu'a, zan sace ta in zo mu gudu." Kallonsa kawai ta yi bata ce masa komai ba. A nan dare ya riske su, suka yi sallar isha'i, zaman shiru suka yi na tsawon awa ɗaya kafin ta ce tana kallonsa, "Sadauki, yunwa nake ji." Kallonta shi ma ya yi lokacin da ya ɗauke kansa sannan ya ce, "Mun manta da ɗayar kazar nan a saman bishiyar nan, ba zan iya komawa can ba, ki bari da safe zan sama maki abinci." Shiru ta yi, hakan ya sanya ya ɗago ya kalle ta, gaba ɗaya ta taɓara fuska, ta tabbatar kamar za ta yi kuka. Ɗauke kanshi ya yi haɗi da kashe hasken fitilar wayarsa, ya ga batiri ɗinsa yana ƙare ƙasa, sannan ya kwanta abin shi. Duhu ne ya mamaye ilahirin kogon, abin da ya sanya da sauri ta matsa kusa da shi ta kwanta a bayansa, gaba ɗaya ta cure jikinta wuri ɗaya. Iska ne mai ƙarfin gaske ta taso, hadari gadan-gadan ya haɗe jejin, sai tsawa ake da walƙiya. Idan aka yi wata tsawar sai ka gaba ɗaya Nihal ta shige jikin Hakim. Shi kuwa ya yi shiru tamkar bacci yake yi, baya ko motsawa. Haka aka kwana ana tsala ruwa da ya hana Nihal da Hakim ko da rintsawa ne a wannan daren gaba ɗaya. Kuma tsabar ƙarfin ruwan ya sanya har kogon da suke ciki ya cika sosai da ruwa. Dolen duniya ya tilasta su ƙarashe wannan daren a tsaye. Nihal sanyi take ji saboda ruwan da iska mai sanyi.
Gashi kayan jikinta duk a jiƙe suke. Tsaye ta a cikin kogon, zazzaɓi ya yi mata dirar mikiya, nan da nan ta shiga makyarkyata tana kyarkyarwa. A ɓangaren bandit kuwa, tafiyar awa 3 ce ta kai su inda za su. Haka Kalisa ga ciwon ƙafa ga zazzaɓin nan da take ji ga yunwa, numfashinta sama-sama da ƙasa yake mata tsabar tsananin azaba. Haka suka yada zango a suka ɗaɗɗaure su a sarari suka. Maguzawan nan a nan ta ga tashin hankali sun dawo oga baya nan ya fita operation. Matan maguzawan nan suka fara ta kansu, ɗaya cikinsu ya matsa kusa da ɗaya tana jikin bishiya a ɗaure. Ya kama dukiyar fulaninta ya shiga murzawa har da ƙeta, sai kuka take yi tana sura ƙafa amma ko ina ko a jikinsa. Wani ɗan uwansa ya zo shi ma suka dinga mata abubuwa, hannun wannan a ƙasanta, wannan kuma a dukiyar fulaninta. A gaban duk mutanen da ke nan suka kwance 'yan nan, namijin da ya amfani da ita ya kai 30, tun tana motsi har ta daina gaba ɗaya. Suna fahimtar ta mutu, wani daga cikinsu ya ce, "Mun yi nasarar zuwa, oga baya nan, mu zo matan nan mu yi ta saduwa a kan shegu, wacce ta mutu mu wurgar da banza." Haka suka dinga jan matayen nan, mazajen suna ihu amma haka suka yi amfani da su cikinsu har da yara da ba su san komai ba, wasu suna al'ada haka suke hawan su babu abin da ya dame su. Sun yi wa yara sun kai 20 mata fyaɗe sannan suka zo kan Kalisa. Gaba ɗaya ita da ƙyar ma take numfashi. Haka suka ja ta ba imani suka kwantar da ita, suna son soma gajiya, su ma sun soma gajiya. Suna fara shafa jikinta a nan ne ruwa da iska ya taso, abin da ya sanya suka kuma ɗaure ta kenan suka shiga bukkokinsu suka bar su a jikin bishiyoyi iska da ruwa suka musu mugun duka. Kalisa gaba ɗaya ta cire rai da rayuwa, burinta kawai Allah ya sa ta cika da kalmar shahada don ta san wannan mawuyacin hali da ta shiga sai Allah. Wayewar gari suka yi asubahi da ƙyar Nihal ta iya yi, sannan ya bar ta a wurin ya shiga jeji. Tuni layin mashin na bandit da kuma takon sawayensu ya sha dukan ruwa sama ya wanke. Ya yi nasarar harbo zomo har biyu ya zo ya yanka, amma da ƙyar ya iya haɗa wuta ta miƙe, a nan ya gasa mata amma a mamakinsa sai ta gagara ci ko kaɗan. Shi kaɗai ya ci sannan ya musu guzurin saura. Babu yanda bai yi da su tashi ba amma ta kasa, da ƙyar ya jawo ta a baya yana so su isa inda bandit ɗin nan suke saboda signal yake nema. Haka suka dinga tafiya a daji tunda suka soma ganin biri ya shigo tsarin hanyar da suke. Ga namun jeji nan kala-kala, wasu su yi cikinsu, wasu ga su nan an kashe su, wasu kuma ko kallon su ba su yi. Haka ya samu wurin ɗaya da ya lura babu komai a wurin ya zauna. Yanzu ma yayi ta ƙi ta ci yayi yayi ta ci abincin ya ƙi, ya haƙura ya bar ta. A saman kansa ya jiyo wani sauti ko shakka baya yi wannan kukan roron zaki ce mai firgitar da mutum. Da sauri Nihal ta matse shi, shi ɗin ma dafa ta yayi ya soma kalle-kalle. A ta gabansu ya hango wani jibgegen zaki yana tunkaro su kenan wannan cage ɗinsu ne. Ƙirjinsa ya yi mugun dokawa saboda gwanda bandit da zakin nan. Haka ya miƙe tsaye ita ma ta miƙe ta yi bayansa a wahale. Bindiga ya sanya ya yi hanzarin halbin tiger ɗin yana kana yayi bai taɓa sa ba lokacin da ya sake wa zakin darma a ƙahon zuci. Sai da zakin ya yi wata roro mai firgitarwa sannan ya zube a wurin jini yana malala. Wata macen zakanya ta shigo ta soma shinshina wanda ke zaune. A take ta yi wata uwar roro ta tafi duk da ƙarfinta. Tsalle ɗaya ta faɗa a kan Hakim wanda ya yi azamar zaro bindiga da ke bayansa yana mai ci gaba da kokowa da ita. Ya harba mata a ƙahon zuciya sannan ta cillar da ita ya yi hanzarin zare takobinsa ya yanka wuyanta. A nan ya zube yana mayar da numfashi na kusan minti 3 sannan ya zari Nihal Ya saɓa a bayansa ya ruga da gudun fanfalaki ya bar cikin cage ɗin da yake na dutse ne. Gaba ɗaya a guje ya soma laluben hanyar barin jejin, inda ba kalar namun dajin da bai haɗu da su ba, amma wannan karon ba wanda ya kula su. Mahaifiyar Hakim tana kallon Momin Nihal ta ce, "Ashe dama ƙaddarar rayuwar Nihal da Hakim bata tsaya a nan ba, ashe lokaci ɗaya za su tafi lahira su bar mu kenan." Kallonta ita ma take cikin rashin madafa sannan ta ce, "Your Excellency, ni fa na rasa dalilina na gagara yarda cewa tabbas yaran nan mutuwa suka yi. Kin ga dai Hakim, bayan shi an tabbatar mana da cewar an ga passengers sama da 30 da jirgin bai watse a gefensu suka faɗa. Kuma shi Hakim yana cikinsu sabida VIP ne, kuma jirgin an ce wutsiyarsa ce ta watse banda gaban jirgin. Duk abin da yake VIP an ɗauko su a jirgi an ɗauko su a jeji, wasu a ruwa, amma shi ai ba mu neme shi ba ko? Ita kuma Nihal yanda suke ɗokin kuɗin nan da tuni sun kira sun ce a zo a kawo kuɗi a karɓe ta. Ƙawayenta sun ce sun ga fitarsu ta window ita da ɗayar ƙawarsu da suka ɓata a tare. Na fi tsammanin sun shiga wani wurin ne sun gagara fita." Sauke nauyayyen ajiyar zuciya Ammin Hakim ta yi sannan ta ce, "Ana can neman su fa, kuma tabbas ko jiya an ga wasu a jeji, na ji labari har a news, sai dai shi Hakim ne ba a gansu ba. Amma idan haka kike tunani, bara zan sa His Excellency magana a tura neman dukkansu su Nihal a nemo su a jejin nan da ke kusa da ƙauyen da suka je." Haka suka tattauna sosai kafin suka rabu. Wayar da ya janyo yana ɗaukowa time ya kalla. Ɗagowar da zai yi sai ya hango bukkoki tare da shanu a jere a gefensu sama da 100. Da sauri ya ɓuya a bayan bishiya, a nan ya tsaya suka laɓe har dare ya daina jin ihun mutane, sannan ya bar Nihal a nan ya kutsa domin sato Kalisa. Sai da ya je tsakiyar wurin sai ya ji surutai a bayansa, yana waigowa ya ga bandit ɗin nan sun masa zobe. Ita kuma Nihal kawai tsoro ta ji ta fito daga bayan bishiyar ta biyo shi, ashe sun ganta suka kamo ta suka zo da ita a cave kawai sai ga Hakim, ai kuwa suka damƙe shi. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.